Tattaunawa tare da coordinatorinka da kuma membobinka na wannan ƙungiya. A taƙaice, ko za ka iya muna bayanin masu kallon mu da sauran mu san cewa menene kuka tattauna a taƙaice?
Eh, kamar yadda aka ji, tattaunawa ne mun kai akan matsalolin da ake samu yanzu saboda matsalar sulhu da an ka samu an kai tsakanin jagoran tahiyar mu da kuma girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable His Excellency Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle. Wannan sulhu abu ne wanda asalin ne kowa ya sani cewa an samu cece kuce da wasu 'yan damuwoyi tsakanin kowanne ɓangare. Wasu na ganin cewa ba lokacin da ya kamata a ce an yi sulhu ba ne. To amma wannan abin ya sa muka ga cewa ya kamata mu kira coordinatocinmu da esco ɗinmu na kowace local government don mu ja hankalin su cewa a wannan abu ne da ya kamata a ce mun ba da haɗin kai da goyon baya a kan shi, domin sulhu alkhairi ne, kuma babu wanda ya kamata ma a ce ya ba da haɗin kai ga abin da ya shafi sulhu irin wanda yake da ma'abuci addini. Kuma ita wannan ƙungiya ƙungiya ce ta ma'abuta addini wadda ta haɗa limaman masallatan Juma'a da hamsu salawatu da malamai masu karantawa a makarantun mata da kuma majalisu na ilimi da ɗaliban ilimi. To sai na ga cewa kuma ga cewa mu mun kowa cancanta akan cewa mu goyi bayan abin da aka ce sulhu, sai dai in wani abu ya biyo baya sannan. Da haka muka ce mu kira da mu yi tattauna tsakanin ainihin abin nan shugabanninmu na local government da kuma mu na jiha da mu fahimci juna. To wannan abu shi yasa muka kira wannan zama ko muka tattauna, muka isa masu sako, kuma alhamdulillah sun fahimci saƙon su, kuma za su koma ainihin gida su isar da saƙon ga ainihin magoya baya na local government ward hadda zuwa runhuna, insha Allah.
In na fahimce ka, yana nuna kenan kun gamsu da wannan sulhu da aka yi tsakanin tsohon gwamna Honorable Dr. Abdulaziz Yari da kuma Honorable Bello Muhammad Matawalle.
Ko ba mu ce mun gamsu ba da sulhu, muna da goyon bayan a yi sulhu. Domin Allah ne subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni cewa a yi sulhu tsakanin yan uwa in suka samu saɓani a cikin kowace irin matsala, balle matsalar siyasa. To sai dai an ka ce an samu sulhu, to dole mu goyi bayan wannan sulhun da an ka ce an yi. Sai dai a matsayinmu na jagoran ita wannan ƙungiya da take da manufa ko manufofi daban-daban a cikin tahiya, to dole sai mun zauna mun tattauna da ainihin jagororin sulhun, mun saurare su, mun ji me za su ce mana, kuma muna da kuma tambayoyi da za mu masu, kuma muna da shawarwari da za mu bayarwa, sannan kuma mu zura ido mu ga ainihin wani ci gaba, wani nasarori za a samu ainihin sanadiyyar wannan sulhun kamin a ce mun miƙa wuya kai tsaye. To wannan shi ne kawai abin da muka ce su jira mu. Mu dama shi jagora ya nemi mu cewa zai zama da mu, wanda har yanzu zaman bai samu yiwuwa ba. To bayan in mun ka samu wannan zaman, bayan wannan zaman ne za mu iya hitowa mu bugi gaba mu ce eh, mun miƙa wuya ga sulhu da an ka gudanar, mun yadda da shi, mun aminta. Kuma da wannan lokacin kowace irin gudunmawa za mu baya ainihin wannan tafiya da gwamnati ganin cewa an yi nasara akan abin da
Da ƙarshe, a dunkule, wani sako za ka bayar bisa ga magoya bayan wannan ƙungiya ta AA Yari Amana Forum? Kuma na biyu, a matsayinka ƙungiyoyi ne wanda aka haɗa tare da ana ce a matsayinka na malamai na addini da kuma malamai na boko wayanda aka masana ne, me za ka ce bisa ga wannan nasara da aka samu ta wannan sulhu?
Alhamdulillah, kamar yadda ce tun da farko, duk wanda an ma'abuci ilimi na addini, ba ma ilimin addini game da boko, balle ta wannan ƙungiya, ƙungiya ce ta haɗa malaman addini da na boko ɗin, kamar da ka ji ainihin coordinator da ya wakilci ainihin coordinator ya yi jawabi ya faɗi cewa ƙungiya ce ta haɗa 'yan boko da kuma ma'abuta addini. Haka take. To kowane irin mutum mai ilimi da hankali, to dole ya goyi bayan sulhu. To sai dai kamar yadda na ce, akwai abubuwan da muka buƙata mu sani wanda zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ba da goyon baya da haɗin kai da taimako da zai kamata mu bayar, da kuma ganin cewa gwamnati ta yi nasara, wannan sulhu ya yi nasara, an cimma abin da aka so a cimmawa. Abin da ya sa muka cewa wannan, mutane suna da damuwoyi iri daban-daban suke damun su, musamman matsalar tsaro da muke a cikinta a wannan jiha.
Wadda ita ce babbar damuwar mutane. Duk wanda zaka ji ya wata magana kan ta ne yake magana. Duk wanda kada yana cewa shi bai yadda ba ko yana da kaikai akan sulhu da an kai, wannan matsalar ce. To kuma alhamdulillah, ina jin su jagororin da ɓangaren shi tsohon gwamna da ainihin gwamna mai ci suna magana cewa za su haɗa gwiwa wurin ɗaukar matakai don ganin an yi maganin matsalar nan ta tsaro da muka fama da ita a wannan jiha. Da haka a gurguje, a taƙaice, a dunkule, ina kira ga dukkanin mambobin wannan ƙungiya na wannan jiha ta Zamfara cewa su yi goyi bayan sulhu, su kuma fata alkhairi ga sulhu, sai dai su jira matakin da ƙungiya za ta ɗauka nan gaba na ainihin miƙa wuya kai tsaye da kuma fara aiki tukuru don ganin an yi nasara ga wannan sulhu da an kai, da kuma abin da ita gwamnati da ainihin tsohon gwamnati da mabiyan shi sun ka ainihin tunkara da a yi nasara ga abin da aka son a cimma. To wannan ba da daɗewa ba Allah su zama hito mu haɗi matsayin ita wannan ƙungiya. Amma dai yanzu su abin nan mabiya EXCO na local government da mabiya gaba ɗaya su ɗan jira mu kaɗan, insha Allah ba daɗewa za mu haɗu matsayin mu in Allah ya so.
To muna godiya bisa ga lokacin ka da ka ba mu, sai dai mun manta mu tambayi sunan ka ba da mukamin ka dan saboda masu kallon mu da sauraron mu da kuma wanda za su kalle mu a nan gaba.
Eh, sunana Aliyu Ilyasu Muhammad Gusau, kuma tsohon permanent commissioner ne a Anti-Corruption Commission a tsohon gwamnatin mai daraja tsohon gwamna Honorable Dr. Aziz Abubakar Shattiman Zamfara.
To muna godiya bisa ga lokacin ka da ka ba mu.